Ardi, wanda su ne shaidan Allah a wurin ƙasa. Fa hada amrun zahirun, wannan al'amari ne bayyananne, ma'lumun bil hissi wat tawatur, wato akan sananne ne ba physically, a fili sananne ne, wat tawatur kuma magana ta zo mutawatira, wanda yawan ma ba zai dace a ce an hada akan ƙarya ba. Lakin sai dai man sami'a kalaman muslimina, wanda duk ya ji maganar musulmai, eh, kamar yana to namsu la tajidu fil ummati, ba za ka samu a cikin al'umma ba. Okay, li kulli man sami'a kalaman muslimin, yanzu na gurin wattawatur, ga duk wanda ya saurari maganar musulmi. Mana sai ce la tajidu fil umma, ba za ka samu cikin al'umma ba, azzama ahadun aw uzzima ahadun ta'ziman a'zama mimma uzzimu bihi, ba za ka samu a cikin al'umma ba, wato ana girmama ko an girmama wani, wato mafi girmamawa irin yadda ake girmama Ahlus sunna. Wala tajidu ghayrahu, kuma ba za ka samu wasunsu ba, yu'azzamu, ana girmama su, illa bi qadri ma wafaqahu fihi, sai gwargwadon yanda ya dace da ahlul hadith, Ahlus sunna. Kama la yunqasu illa bi qadri ma khalafahu, kamar yanda ba a naƙasa shi, ba a tauye shi, sai gwargwadon yanda ya saba musu. Malam sai ce hatta innaka tajidul mukhalifina, har zaka samu waɗanda suke mukhalifin, waɗanda sun saba lahum, ga su malaman hadisi, kulluhum waqtal haqiqa yuqirru bi zalika, a lokacin da gaskiya ta fito yana tabbatar da haka din. Kama qala al-imam Ahmad, kamar yadda al-imam Ahmad yake cewa ayatu ma bainana wa bainahum yawm al-janaiz, alamar da ke tsakaninmu da 'yan bid'a, ku faɗa musu ranar jana'iza kawai in mun mutu. Eh, a nan ne za a gane bambancin mu da 'yan bid'a. Ya ce fa innal hayata, domin rayuwa, yusabbibu ishtirakan nasu fil ma'ashi, yana ba da dalilin mutane za su yi haɗaka gurin neman kasuwa ko harkar rayuwa. Kamar misali, idan za ka je kasuwa, za ka je ka sai abu gun Bayahudi, gun Kirista, gun wanda ba musulmi ba, ya juzu, shari'a ta halatta ma ka yi mu'amala da shi. Ina ba sa an gane wannan ko? To kaga wannan kenan. Yu'azzimu rajula ta'ifatahu, anan ne idan kana kasuwanci, idan wanda ba musulmi ba ya zo maka, zaka ba shi girmansa, ka saida mai da kaya, iya alaƙar da ke tsakanin da shi kenan. Ina ba sa mun gane wannan da kyau ko? Fa amma waqtul mauti, amma a lokacin mutuwa kuma, fala budda min al-i'tiraf bil haqq min umum al-khalq, wallahi babu makawa, babu makawa sai an yi i'tirafi da gaskiya. Me sai an yi i'tirafi da gaskiya? Duk yanda zaka zo sai ka je Ahlus sunna irin su Imamu Ahmad da suka rasu, yan bid'a kaf sun fito sun halarci jana'izansu. Haka nan al-Imamu Ahmad ibn Taymiyyah, shi ma da ya rasu, sai da yan bid'an da ke yaƙansa sai da suka fito suka yi i'tirafi da cewa kan gaskiya yake, imam ne, wato rajulun min ahli al-ilm. Kaga wannan shine ayatu ma bainana wa bainahum shuhudul janaiz. Malam sai yake cewa wa lihada lam yu'raf fil islam mithlu janazati, saboda haka ne ma a tarihin musulunci ba a samu janaza da aka halarta da yawa ba irin janazar Imam Ahmad ibn Hanbal. Sami'a al-Mutawakkil, an gane ko, mawdi'a as-salati alaihi, an gane ko, wato masaha al-Mutawakkil, wato al-Mutawakkil ya ainihin shafa mawdi'a as-salati alaihi, guraren sallah a gare shi, fawajada 1600 siwa man salla fil khanati wal buyuti. Ma'ana sarki al-Mutawakkil ya ƙirga Ya sa an nema masa adadin wa'inna mutane ne suka yi ma Imamu Ahmad sallah. Ma'ana magana sai ya samu alfa alfin, menene? Dubu so dubu nawa kenan? Mu a kirgan muna cewa miliyan kenan ko? Eh, wa a miliyan, eh, alf alfin miliyan kenan, miliyan 1 kenan mu a dai wajenmu. Now, an gane ko? Wasittu mi'a da 600. Ma'ana idan ka ɗauki naira 1,000 sai ka ƙirga ta so dubu. Naira 1,000, eh, miliyan ne ba, 1 million. Ka gane ko? Na'am, ƙwarai, miliyan 1 a lokacin ai ba ƙaramin adadi ba ne usas. 1,600,000 mutane da suka mai Imamu Ahmad sallah. Ya ce waɗanda suka zo kawai, ya ce siwa man sallah fil khanati, banda waɗanda suka yi sallah a cikin shagunansu, wal buyut, da waɗanda ba su iya fitowa suke sallah a gidaje. Wa aslama yawma idhin min al yahudi wan nasara 20,000. Kuma a ranar sai ake dace daga Yahudawa da Kiristoci an samu baƙin shiga musulunci mutane 20,000, saboda irin mu'ujiza da walittaka da suka gani ga waliyan gaskiya. Ina ba samu gane ko? Wa huwa inna ma nila inda al'umma bi ittiba'i al-hadith wa sunna. Me yasa Imamu Ahmad ya samu wannan daraja? Ka rantse da Allah, wallahi wallahi wa billahi al-azim, ba wani abu yasa ya samu wannan daraja ba, kawai riko da hadisi da sunna ne. Ka zo ka yi riko da sunna, abu sunna, abu nan za a dinga zagin ka, kai ko tsinan ne, kai kaza kaza ne. Wallahi duk zagin da suke ma ƙara ɗaukaka da su. Kana can sai ka ji yan uwa daga Najeriya, yan uwa daga Mali, yan uwa daga Saudiya suna wurgoma da sallama, a daure a ci gaba, haka za dinin rusul. Sani ba kowa gane. Wallahi kada ku damu, ku bari, inna nasra wal bushra lakum. Eh, mana sai ya ce wa yaqulu al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Imam Ibn al-Qayyim yana cewa kullu ahadin, kowane mutum ɗaya, ya'lam. Wa kadhalika ash-Shafi'i wa Ishaq wa ghayruhuma inma nabalu fil Islam bittiba'i ahli al-hadith was sunnah. Hakanan Imam Shafi'i da Ishaq ibn Rahawiya da sauransu, sani da cewa sun samu ƙarfin ƙwaƙwalwa, talent. An gane ko? Dalilin me yasa suka samu? Wato bittiba'i ahlul hadith wa sunna, saboda sun bibiyi laftu da hanyoyin malaman hadisi, kuma sun bibiyi hanyoyin ahlus sunna. Wa kadhalika Malik wal Auza'i, hakanan al-Imam Malik da al-Imam al-Auza'i, wa Thawri da Sufyan al-Thawri, wa Abu Hanifa da Abu Hanifa, wa ghayruhum, innama nabalu fi umum al-umma, sun samu wannan zakakurancin da kaifin kwakwalwar ne cikin dukkan al'umma. Wa qila wa qubila qawluhum, kuma aka karɓi zantuttukansu, lamma wafaqu fihi al-hadith was sunna, a yayin da suka dace da karantarwar hadisi da kuma karantarwar sunna. Kaga ashe idan kana so al'umma su girmama ka, ka dace a cikin alkitab was sunna, kamar alqur'ani da suna ga gaya manzon Allah ya karantar da kai. Mala yake cewa wa yaqulu al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim yana cewa kullu ahadin, kowane mutum ɗaya, ya'lamu, yana sanin, anna ahlal hadithi, lallai malaman hadisi, asdaqu tawa'if, a cikin jama'u kungiyoyi su suka fi kowa gaskiya. Kama qala Ibn al-Mubarak, kamar yadda Abdullahi ibn al-Mubarak ya ce wajadtu dina, na samu addini kacokan, li ahli hadisi, na malaman hadisi. Idan kana son addini, tsayayyen addini, ka je gurin malaman hadisi. Wace ma'ana? Tsantsa fiyo addini. Barakallahu fika.
Idan kana son tsantsan addini, kana so ka ga mutanen da suke siffanta addini tun daga sama har ƙasa, shine ka cokan. Ina mata an gane ko? Eh, ya ce to ka je gurin malaman hadisi. An gane ko? Wal kalama, idan kana so ka samu ahlul kalam, sai ya ce ka je lil mu'tazila, wannan kuma ɓangaren mu'tazilawa ne. Wal kadhib, ƙarya kuma, idan kana son ka samu makaryata, sai ya ce lil rafida, ƴan shi'a. Ƴan shi'a sun fi kowa ƙarya. Wani labari da ake badawa, wai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce 'yan shi'a a cikin mutane, inda a dabbobi ne jakuna ne, idan kuma a tsuntsaye ne ungulu ne. Kun san ungulu? Ƙazamar dabba, mushe ma take ci. Ka gane ko? To sai aka ce wai Mr. Jaki ne namomin daji suka yi meeting, suna meeting kawai ranar da sai aka yi abin dariya gaba ɗaya, kowane dabba ya kyalkace da dariya, sai Mr. Jaki ya ɓata rai. Sai bayan shekara 4 sai aka Mr. Jaki ya kyalkace da dariya. Aka ce me ke faruwa ne? Sai ya ce ai wannan meeting da aka yi magana shekara 4 nan ban gane ba, sai yanzu na gane nake dariya. Saboda ƙidahumanci da dakikancin shi'a. Wato duk inda ka ga wajen nakalto magana babu wanda yake shi a ƙarya. Allah ya sa mu dace. Malam sai ya ce walhiya, wayau kuma dabara, kaga an yi wayau an cuce ka. Malam sai ce ne ahlin ra'ayi, sai ma abota ra'ayi waɗanda suna ɗaukar ra'ayinsu ne kawai. Wasu ra'ayi wa tadbir, mugun kuma hali da sarrafa ayyuka, sai ya ce ne ali abi fulan, na wane ne, sai bai ayyana ba sai ya wuce. Ai amma da yanzu mun gane me abin da nake so mu gane, Ahlus sunna wal hadisi sun fi kowa addini, su ne ke da fiyo addini a hannunsu. Wa qala Ibn al-Qayyim aidan, al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce inna a'qala al-khalqi 'ala al-itlaq ar-rusul, lallai a cikin halittu magana da tafi inganci wanda suka fi kowa hankali su ne manzanni. Wa atba'uhum ba'dhum aqalul umam, kuma waɗanda suke mabiya manzanni bayan manzannin sun fi kowa hankali. Mun gane ko? Wa Ahlul kitabi wash-shara'i'ul kibar a'qaluhum, waɗanda suke ma'abota littafi da masu bin shari'o'i manya, wato sun manyan su kenan ko, sun fi su kuma hankali. Sai ya ce wa aqalu haula'i, amma kuma waɗanda suka fi dukkan waɗannan, wato Ahlul kitabi wash shara'i, waɗanda suka fi su hankali su ne al-muslimuna, musulmai. Wa aqalul muslimina, kuma mafiya hankali cikin musulmai, ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wattabi'una lahum bi ihsani, da waɗanda suka biyo musu da kyautatawa, wa Ahlus sunna, da Ahlus sunna, wal hadith, da kuma Ahlus sunna da malaman hadisi, aqalul umma ba'dhum ala al-itlaq, wato yankakkiyar magana su suka fi kowa hankali bayan sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo tabi'ai. Malam sai ce wal burhanul qati, hujja yankakkiyar hujja, ala hadha, akan wannan, annahu qad zahara ala aidi rusul min al-ilm an-nafi' wal amal salih. Haqiqa ya bayyana a hannun manzanni. Menene ya bayyana? Al-ilm an-nafi', wato ilimi mai amfani, wal amal salih, da kyakkyawan ayyuka, wa masalihud dunya wal akhirah, da ainihin maslaha, zaman lafiya, ci gaba, success na rayuwar duniya da lahira. Malam yafhar mithluhu, wanda ba a taba ganin misalinsa da ya bayyana ba, wala qaribu minhu, babu kuma wani kusa da shi da ya zo, wala malahu albatta nisbatun biwajhin min alwujuhi, kuma babu wani abu da yake da dangantaka da shi da ɗai ta wani fuska cikin fuskoki da ɗai ko? Na'am, malam sai yake cewa ala aidi gairihi min al a hannun wasunsu waɗanda suke masu hankali. Wa man tadabbara siratahum, duk wanda ya tsaya ya kula da tarihin malaman hadisi, fi anfusihim, akansu, wa fi khasatihim, da kuma mutanensu waɗanda suke special ɗin mutanensu, keɓantattun mutanensu, Wa fil ama, da kuma mutanen gari gaba ɗaya. Wa sabaruhum, da irin.